Tunda aka fara ɗaura laspika ƙarfe 3n dare, ba wai don a yi zikiri ba fa, ba don a yi karatun Ƙur'ani ba fa, ba don a yi salatin annabi ba fa, ba don a yi komai ba, a kama sunan Shehu Tijjani ko a kama sunan Shehu Abdulkadir ko a kama sunan Shehu Ibrahim ko a kama sunan wani waliyi da aka sani na ƙasar nan, ko kuma waɗanda suka rasu sun yi hidima ga Ƙur'ani, sun yi hidima ga addini, mutane dubunnai sun musulunta a hannunsu, sun koyar da 'ya'yan musulmai, sun ciyar, sun yi da'awa da ƙafarsu. Shai yana gaya mini ya ce lokacin da suna samari da ƙafa suke tashi tun daga Zaria har Nijar da ƙafa, saboda ba abin da za su hau, suna da'awa, suna kiran mutane zuwa musulunci. Ya ce sau ɗaya ne a Nijar aka sama masa mara raƙumi ya hau. Ya ce amma ƙasan Sokoton nan duk ya yawace ta da ƙafa akan da'awa zuwa musulunci, zuwa ɗariƙa, zuwa zikiri, zuwa tasbih. To mutumin nan ya yi wannan rayuwarsa gaba ɗaya, ka zo ka ce shi ba musulmi ba ne, ka fitar da shi ma daga musulunci. A ina Allah zai bar ku? To kaga wa'annan shine canja. Tun daga nan aka fara shiga wahala. Tun daga nan aka fara shiga wahala. Aka zo aka canja kuɗi, naira aka canja, aka ƙwace kuɗin mutane duka, aka ce za a canja kuɗi. Zamanin su Buhari wancan na farko kenan. Daga nan abu ya fara canja mutane, aka fara shiga, ko ba haka ba ne? Aka fara shiga wahala, kuɗi ya zo ya fara wahala. Da dala ɗayan nan, dala ɗaya bai kai kwabo 40 ba abin da muke canjansa a nan. Dala ɗaya bai kai kwabo 40 ba, ma'ana bai kai 50 kwabo ba. Amma yanzu dala ɗaya nawa ne? Naira 1,500. Me yanzu an daina ɗiban fetur ɗin ne a Najeriya? Sai ma ƙaruwa ya yi. Ana ɗiban fetur, ana ɗiban gas, ana ɗiban gold, ana ɗiban uranium, ana ɗiban menene, amma kuma kullum ana cikin wahala. Amma mutane ba sa tunani su gane meye dalili, me ya kawo musu wannan. Kullum sai su ce a shugaban ƙasa kaza ne ya kawo wannan, gwamna kaza ne ya kawo wannan, kaza ne. Ba wani gwamna ba ne ya kawo ko shugaban ƙasa ya kawo wannan wahala. Mutane mu da kanmu ne muka kawo kanmu wannan wahala. Zage-zagen nan da shar, mutum ya je ya samu uwarsa da ta haife shi, ta tsuguna ta haife shi a Najeriya nan, an yi wannan abu, ya ce wai saboda an yi sunansa da salatul fati shi zai siya nono ya biya ta nononta ta sha, ko kuma ya so rago ya kawo uwarsa da babansa ya ce ya ji labarin lokacin da aka yi sunansa, an yi sunansa da salatul fati, ga sabon rago, a yi masa sabon suna ba salatul fati. Duk an yi wannan a ƙasar nan ko ba a yi ba? Wa'annan su suka ja bala'i. Iyayen nan ransu ya ɓaci, fushi ya ɓaci, suka yi fushi da yaran nan. Bala'i ya ringa sauka a ƙasar nan, bala'i iri-iri, bala'i iri-iri, ƙasa mai albarka mai daɗi kamar Najeriya. Sai da ya kai kowa, ba ina maka maganar talaka ba, har mai kuɗin kansa, kuɗinsa bai da albarka. To kana da miliyan 100 kamar kana da 10,000 ne. Don miliyan 100 nan bai wuce ya siya maka moto biyu ba kawai yanzu. Kuɗin moto biyu ne. Ni a 1981 na siya 505 naira 14,000. 505 yanzu nawa ne kuɗinta? Miliyan nawa ne? Eh? Ka je ka taya 505 yanzu za a ce maka kusan miliyan 50 ne ko 40. Wannan ma fa 'yar kwatananta, ba wai sabuwa ba, ni ko sabuwa na siya a kamfani. Naira 14,000. Sai mutane suka zo suna yawa shehi, suka samu shehi a nan. A lokacin muna Lamisula ne, shehi yana Lami, suka same shi, Arabi ya kashe kuɗi da yawa, ya siya moto mai 14,000.
Suka dinga wa shehi abin nan. Har shehi ya ce musu, to kun ji akwai mai bin shi bashi ne bai biya shi ba? Suka ce a'a. Ku ɗin yana bin ku, kuna bin shi bashi ne? Suka ce a'a. Ai ya gaya mini kafin ya siya, sannan ya siya. Muhimmi a nan ina nuna muku arhan da ake ciki da jin daɗin da ake ciki. Na sha tuka moto ni kaɗai daga nan in je Kano, in tashi in je Zaria, in tashi in je Kaduna, in biyo in zo Jos, in dawo Maiduguri ni kaɗai, ba na tsoron kowa. Inda dare ya same ni sai in shiga gidan mai in kwana. Da safe in na yi sallah in tashi in ci gaba. Yanzu ka isa? Ka fara mana. To wannan shine Allah bai zama mai canja mutane abu ba sai sun canja. Abin da ya sa muke ambatawa don mutane su san kuskuren da suka yi su daina. Ba wai muna faɗa ne don wani abu ba. Don ba a faɗa sai a ringa cewa shugaban ƙasa kaza ne, a ɗora wa wancan shugaban ƙasan da ya wuce, in wani ya zo ma sai a ce gwanda wancan, in wani ma ya zo. Ba a daina laifin da aka yi. Laifin da aka yi ba a daina shi, kuma shi yake kawo musiba ɗin. In kullum za mu zagi shehinanmu, za mu zagi malamanmu, za mu zagi waliyai, za mu zagi annabi, za mu zagi matan annabi, za mu zagi iyayen annabi, za mu zagi mala'iku, za mu zagi abin nan, to ina alheri zai sauka a gidajenmu na rahama? Wannan ɗan sauƙin ma da muke samu fa albarkan masu istighfarin ne da ba su daina har yanzu. Da a ce ƙasar nan an daina istighfari, an daina zikiri, an daina salatul fati, an daina wazifa, an daina ɗariƙar sufayen nan da ake yi, a ce an daina, wallahi da ƙasar nan ta ƙone ƙurmus yadda ka ga Somaliya, da haka ƙasar nan za ta zama. Abin da ya ƙasa ya hana ƙasar nan ta zama kamar Somaliya, masu wazifan nan da masu istighfarin nan da masu salatin nan su suka hana, ma'ana albarkansu ne Allah ya hana ƙasar nan ta ƙone.